Baba Suda, Sarkin Labari.
Duk tuzurin da ya san ya riƙe riƙe ba aure har ya haura shekaru 30 ya doshi 40, to ya binciki kansa ko wataƙila aljana ta aure shi.
Wannan shine abin da ya kamata su fara yi, sai a fara bincika kansa, shin bai ma game da auren aljanin ba kuma?
To bari ma dai ku ji, yanzu haka wata aljana walida ta ɗafewa wani tuzuru da ya daɗe ba aure ta shige jikinsa, ta kuma dage sai an bar mata shi.
Dan Allah da Annabi, ban san ku ba, amma ina so ku taimaka ku bar min shi.
To ko yaya aka ƙare? A wani ɓangaren kuma ta haifi ‘yan tagwaye Hassana da Usaina, ta daka yaji ta baro gidan ta dawo gidansu sai ya zo biko.
Hassana da Usaina kawai gani na ya kawo min takarda har gidanmu ɗakin uwata.
To shi kuma ya yi tsalle ya dire ya ce an ƙi aje bikon ba za a je ba, har ma ta yi zargin ya koma gidan ya kwashe mata kayan ɗaki, wai shi kenan yanzu an yi diro kunnen doki ɗaya da ɗaya, ita ta daka yaji shi kuma ya kwashe mata kayan ɗaki.
Kayayyaki na kimanin 135,000.
To ta dai ce ba za ta yarda ba sai an je gurin alƙali shine lafari kafin a busa tashi sai ya faɗuwa ya cinye wasan.
Saɓanin kayana ne da ya kwashe.
To koya aka yi a kotun muna kuma tafa da ƙasar gumin rahoton takaba 'yar zamani.
Ni dai da nawa mai gidan ya rasu da sati 2 na fara fita. Biki ko suna zan je.
Za kuma mu jiya ake a da da ma kuma yadda addinin Musulunci ya tanada, ku dai kawai ku ɗan jira mu yanzu za mu dawo.
A jaji makatan ga balance ya haɗu.
Masha Allah, kwana biyu fa kana ƙoƙari Ilu. To ya a daidaita sauyin lafiya?
Lafiya lau, ai tun da na koma juye da man AA Rano Lubricant, babur ya zauna lafiya kalau.
A to ai ni AA Rano Lubricant ne za su bunƙasa wa tattalin arziki.
Ƙwarai kuwa hajiya, sun tanadi inganci, kin ga dai akwai Tukana SAE 40 1 liter da kuma Tukana SAE 40 4 liter ga baburan adaidaita sau masu amfani da diesel da man fetur. Akwai Super 20 W50 1 liter, akwai kuma Supra Diesel SAE 40 25 liter da kuma Supra Diesel SAE 40 4 liter ga manyan motoci da kuma luxurious.
Masha Allah, AA Rano alkhairi ne, a ina ake samun wannan man juyan?
Ai ya karbu, ana samu a kowaɗanne shaguna da ke sayar da man juye a faɗin jihar Kano da kewaye. Babban ofishin na nan a lamba 21 a wajen Alhaji Sani Mai Zahir da ke Kabuga kan titin Jami'ar Northwest, ko kuma cikin sauƙi a kira 09057089950 ko kuma 09037180837.
Sai da lafiya aka komai.
Gangamin duba marasa lafiya na ƙungiyar ƙwararrun masana magungunan asibiti ta ƙasa PSN a wani ɓangare na babban taron PSN na shekara-shekara na bana mai taken Dabo 2025. Ƙungiyar ƙwararrun masana magungunan asibiti ta ƙasa PSN na gayyatar al'umma zuwa gwaje-gwajen lafiya kyauta. Za a gudanar da gwajin hawan jini, gwajin sukari a jini, gwajin zazzaɓin cizon sauro da magani kyauta, duba ido, tabarau na karatu, sannan gwaji da gano cututtukan yanar ido, aikin tiyatar ido, gwajin tarin fuka wato TB da gano cutar da sauransu.
Za a gudanar da wannan gangami na duba lafiya a kyauta na ƙungiyar PSN reshen jihar Kano a ranar Asabar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2025 a asibitin garin Dawakiji, wato Lahadin Makole da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano.
Da misalin ƙarfe 8 na safe. Wannan sanarwa ce daga shugaban ƙungiyar ƙwararrun masana magunguna ta ƙasa PSN reshen jihar Kano, Dr. Murtala Isa Umar.
Zan biyo ya zaɗa da zanfi sun zo gari. A tura maka nan da nan ka tura taken mu ne. Ba cutarwa ka tura, a turo maka take kaɗan ne. Kuɗi ko da yawa za ka yi aiki.
Fasaha ta ɗan ƙasa, 'Yan ƙasa, 'yan kasuwar amana, domin ku aka yo gagarumar fasaha.
Zaɓi POS. Ba tsauri ba caji, ga sauri ga sauƙi. Zan POS shi ne sauƙin siye gare shi. ‘Yan kasuwa ku so shi, don ba ku da kamar shi, shi za ya huce haushi.
Sai a taho ofishin Zain POS da ke ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko kai tsaye a duba shafin www.zainpos.ng.
Albishirinku abokan kasuwancinmu birni da ƙauye, gida da waje. A yunkurin sauƙaƙa mu'amala, Yahuza Suya Spot Nigeria Limited za su ƙara buɗe sabon katafaren reshe a Maiduguri Road cikin birnin Kano. Ina matafiya, ina ma'aikata, ina 'yan kasuwa, ina masu tarurruka na gida da taro na musamman. Yahuza Suya Spot Nigeria Limited na ƙara kusanto da harkokinta kusa da ku. Kamar yadda kuka sani, muna nan da sassan dakwalan kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da dambun kaza, sannan ga kilishi. Muna da kayan sanyi na gida da na kamfaninnika masu sanyaya zuciya. Wannan katafaren reshe yana nan a Maiduguri Road, lamba 61-62, junction ɗin gidan man Aliko, Kwanar Magi, cikin birnin Kano. Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844 ko kuma 07056793390. Dana shara dakwalan kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai kun zo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin ya tanado domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation ta yi kira ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya binciki yadda ke gudanar da aikin hukumar tace fina-finai ta jihar. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya janye afuwar da ya yi wa Maryam Sanda, matar da aka taɓa yankewa hukuncin kisa a shekarar 2020 bisa zargin kashe mijinta Bilyaminu Bello, wanda suka soki amincewar hakan. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda iyaye mata suke barin wayoyinsu yara su ɗauka su ringa ture-ture.
Cikin sakonnin ra'ayoyin da kuka turo mana, mu fara da saƙon Maryam Ya'u Kadawa da ta ce, "E, gaskiya haka ne na faruwa, kuma wani lokutan laifin iyayen ne, domin idan yaro yana kuka sai a bashi waya." A ra'ayin Aminu mai bakin mai cewa yayi, "To Baba Suda, ka zo min da abin da ke ci min tuwo a ƙwarya, ni kam ina ƙoƙarin maida hankalina kan wayata." A ra'ayin Zaharaddin Ahmad kuwa cewa yayi, tabbas hakan tana faruwa lokuta da yawa, amma abin da ya kamata iyaye su yi shine su yi ƙoƙarin nuna musu cewa ita fa waya ba saboda wasa kawai ake amfani da ita ba. Ra'ayin Umma Ahmad Abdulsalam cewa yayi, wallahi haka wasu iyayen suke, yaro tun yana ƙarami ya saba da waya. Mu karkare da ra'ayin Musa Ɗahiru ɗan jarida da ya ce, su da gaskiya yawanci sakacin iyaye ne yake sa yara suna ɗaukar wayoyin iyayensu. Allah ya sa iyayen su gyara, amin.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli yadda batun takaba 'yar zamani ne a gun masu yinta ta koma abin da ta koma yanzu. Yan ƙasim ila salasatu ismani, ta rabu rabo zuwa gida rabo uku. Ta farko ta mutan da mai tarin tsirfa har da 'yan bidi'o'i iri-iri masu kama da imani irin na mutanen dauri. Da ma kuma wacce take kan daidai bisa haƙiƙanin koyarwar addinin Musulunci, sai kuma ‘yar tsaka-tsaki ba ta nan ba ta can, ta zamani matar mamaci ‘yar birni a fesa kwalliya da turare a ɗan ɗasa ƙunshi hannu da ƙafa, wai ai tsafta ce ya halatta a yi ta, saɓanin yadda ake yin ta a baya, wacce Sai an yi mata gayya kamar biki, kuma ai har wani wankan shiga ta kabar ma na musamman ake mata. A sa baƙaƙen kaya, a ware kwanan abinci da buta, kuma in za a yi tafiya sai a yi sauri wai don saboda kar mamacin yana nan ya laɓe a kan kwana ya dawo a siffar fatalwa ya ɗafe jikin matar tasa, shi yasa har wata addu'a shiga ta kabar ta musamman ma ake mata.
Uzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Kai ta kabira. Ɗakin duniya wata 4 da kwana 10. Akwai ƙaƙƙarfa ta kwana 40. Ba kallon wani, ba ruwanka da kallon hanya, ba kai ba gaisa da wani namiji.
To wasu dai nasu mijin ya mutu sun yi dagiya sun ƙisi irin ta daɗin.
Ko wai sai in yi tafiya da sauri iya biye da ni menene, na ce duk ba haka ba ne. Ba za ka tafi babu butan nan ba. Ko abinci za ka je ka ɗauko sai ka ɗau buta.
To shine bambancin irin ta da kuma mu wacce muka yi.
To bari ku ji kuma yadda jakadiya Khadija Rabi Indabawa ta jiyo yadda matan na zamani suke yin tasu.
Takaba yanzu dai ni dai da nawa mai gidan ya rasu da sati 2 na fara fita. Biki ko suna zan je. To rayuwa ce ta canja, komai ya canja. Shi yasa Allah gafurur rahimu ne.
Allah sarki, ka ji salon takaba ‘yar zamani, amma fa sai dai shin ‘yar zamanin ce ta dace da tsarin musuluncin ko kuwa dai irin ta daurin? Ga Malam Ali ɗan Abba ya shigo.
To suna da bambanci. Abinda shi Alkur'ani ya faɗa mana shine za ta yi zama ne na wata 4 da kwana 10. Killacewa ce ta ba za ta yi aure ba, sannan kuma ba ma za a ganta a ce ana so ba, sai dai jirwaye mai kamar wanka. Sannan kuma za ta nisanci abin da ya danganci irin ɗige kwalliya ɗin nan, a zuba sarƙoƙi, a sha hoda da sauransu, amma wannan ba zai hana ta ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta yi tsafta ba. Haka kuma fita, in dai ba asibiti ya kama ta ko kuma akwai wani abu wanda yake mai ƙarfi na larura wanda zai fitar da ita, to za ta yi zamanta ne a gida har zuwa tsawon wannan lokacin.
To shi ma dai Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya ya ce hattara iyaye mata.
Wallahi mata su ji tsoron Allah, mata su ji tsoron Allah. Da wanda 'yan zamani yanzu suke yi cewa idan ma mace ta fita ta kaba har wani biki ake da kwalliya da anko, babu wannan zancen kwata-kwata.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Aliyu Ibrahim Dan Hassan, ya ce Allah sarki, babu haɗi na wancan zamani da kuma zamani da muke ciki a yanzu. Domin za a ga idan mace tana ta kaba gaba ɗaya ta mai da hankali wajen ambatan Allah tare da addu'o'i domin nemar wa mamacin makoma. Masu takaba a da ba sa ma tsafta, matan yanzu ko akwai tsafta, sai dai babu tunanin mamaci da yi masa addu'a ta nema masa rahama. Nura Alwaro da ya ce a shekarun baya ne ake takaba, amma a yanzu jiran rabon gado kawai ake yi. Abdullahi Wali Zawa cike ce maganar gaskiya, abinda malamai suke faɗa shine idan mace tana ta kaba ba za ta yi kwalliya ba, amma za ta yi tsafta. Ya kamata dai duk wanda zai yi wani abu na addini to ya tambayi malamai. Allah dai ya samu gyara. Mutaka MTK Shawu ya ce samfurin alkunya ya kana da kame kai da mata suke idan suna ta kaba a baya ya fi, sai dai kawai na yanzu sun fi su da tsafta, amma ko a yanzu ma akwai masu kamantawa. Aminu M Hussein Magashi ya ce ababa su da ko da haɗi ta da tafi, kawai al'adun da ke ciki marasa kyau za a cire, sannan kuma a dinga tsafta ba kwalliya ba. Sa'adatu Sanusi Zakirai a jiya zuciya ta yi, ta ce baba su da ai sai dai mu yi fatan dacewa kawai. Takabar da ai ita ce takaba, yanzu kan yawancin zaman shan maganin ƙiba ake da shafa man glowing domin idan ta gama ta fito fes da ita kuma ta shiga sabgar gari. Tarin sakonninku kenan masu sauraronmu a wannan rana, abinda kuma za mu iya ɗauka kenan gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, za mu biya wajen manaja Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla.
Mijin yawa biran zaɓin al'umma ne.
Miji.
Baya cika miji yayin karin kumallo sai da burodin Mijin Yawa. A duk lokacin da nake shan shayi, sai na cika bakina da burodin Mijin Yawa. Ga daɗi, ga laushi, ga garɗi, ga araha, ga tsafta, ga girma, ga nauyi, ga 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 Mijin Yawa Bakery. Ohoho, daɗi kan daɗi. Burodi ne da ya sha bamban ga duk wani burodi. Jama'a, kar ku bari a baku labarin Mijin Yawa Bakery. Burodi ne da ake rububinsa saboda daɗin da yake da shi yayin da kake taunawa, sai dai ka ji libis a baki. To mai kuke jira? Maciya burodi, ku hanzarta dukkanin shaguna ko wajen masu sayar da shayi domin kuma ku yi habzi da naku burodin na Mijin Yawa daidai da kuɗin ku. Mijin Yawa Bakery, kamfanin muna nan a Sharaɗa Phase 2 Rinji a ƙaramar hukumar Gwale, ko ku kirawo 08168560233 ko 08034213149 don siyan ɗaiɗai ko sari. Miji baya cika miji sai da burodin Mijin Yawa.
Mijin Yawa birin zaɓin al'umma.
Muna farin cikin gabatar muku da IS Doka Enterprise, waɗanda suka ƙware wajen kawo muku ingantattun kayayyakin toilet da na kicin, kamar irin su masai ta tangaran, kitchen sink na zamani, ga shawa ta zamani haɗi da wata shita, jacuzzi na kece raini.
Ba nan IS Doka suka tsaya ba, suna wankin gidaje sabo ko tsoho, wankin tile da wankin kayan banɗaki, suna gyaran duk abin da ya danganci banɗaki kamar wata hita, shaya da dai sauransu. Sannan kuma suna kakara, wato idan kana son canza hitar banɗakin ka su baka su karɓi taka. Adireshin su na nan a Sabuwar Gandu, kana hawa gadar Gidan Maza, ko kuma a Gaida Diga yana kallon gidan Bulan Habibi.
Ko a sabon reshen su number 14 titin Yahaya Gusau da ke kallon na Petroleum a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani 07030558795 ko kuma 08032612727. IS Doka Enterprise, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum jama'a, musamman manya da ƙananan 'yan kasuwa a nan jihar Kano. Ga wata sanarwa ta musamman daga shugaban ƙungiyar Northern Entrepreneurs Hub, wato ƙungiya mai rajin bunƙasa ci gaban ƙananan 'yan kasuwa a nan arewacin Najeriya, Abdullahi Muhammad Hashim. An shirya gangamin gagarumin baje koli na musamman, wato Trade Fair, wanda ya ƙunshi manya da ƙananan 'yan kasuwa da kamfanoni daban-daban da za ta shigo daga jihohin arewacin Najeriya don ƙulla alaƙar kasuwanci da manya da ƙananan 'yan kasuwa na nan jihar Kano. Dama a gare ku, ku haɗu da su a filin baje koli na Trade Fair da ke kan titin zuwa gidan zu a ranar Lahadi mai zuwa, 2 ga watan Nuwambar shekarar 2025 da muke ciki, daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Rana guda ɗaya kacal kawai aka ware domin kama rumfa a wannan Trade Fair ta musamman. Kuna iya tuntuɓar lambar waya 08037021328. Kuma bugu da ƙari, shiga wannan Trade Fair kyauta ne, kuɗin kama rumfa kawai za ka biya ₦10,000 kacal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Rabon magunguna kyauta karo na biyar. Suna na Sani Rahamaniya, jagoran cibiyar Rahamaniya magani ikon Allah, cibiyar da ta shahara wajen bada ingantattun magunguna akan cutukan da suka shafi al'umma maza da mata a faɗin Najeriya da wasu daga cikin sassan ƙasashe. Muna sanar da ɗaukacin al'ummar jihar Kano, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, mazauna unguwa uku cikin gari, unguwa uku Walawai, unguwa uku ƙauyen Alu. Cibiyar mu ta shirya tsaf domin fara aikin duba marasa lafiya da kuma ba su magunguna kyauta kamar yadda ta saba taimakawa lokaci bayan lokaci a gurare daban-daban. Cibiyar mu ta shirya tsaf domin fara aikin na duba marasa lafiya akan cutuka daban-daban, za kuma ta bada magunguna kyauta kamar yadda ta saba taimakawa domin neman yardar Allah. Za mu gabatar da wannan aiki ne a cikin karamar hukumar Tarauni, unguwa uku kan titin gidan tsamiya, ranar 1 ga watan 11 shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Dukkan wanda ya ji wannan sanarwa muna gayyatarsa. Daukacin al'ummar jihar Kano da kewayenta, dukkan magungunan da za mu bayar kyauta ne, kuma dukkan wanda ya ji muna gayyatarsa. Dan neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 08162095945, 08102861239 ko 09016348494. Cibiyar Rahamaniya maganin ikon Allah.
Marabanmu.
To a nan kuma duk tuzurin da ya san ya riƙa ya riƙe ba aure har ya haura shekaru 30 ya doshi 40, to ya binciki kansa ko wataƙila aljana ta aure shi.
To ai su tuzurai bincike kamata su fara yawa kansu tukunna. Domin duk wanda ya ga kai shekara 40 zuwa 45, 50 bai aure ba, to yayi sai ya fara bincika kansa, shin bai ma game da auren aljanin ba kuma? Wannan shine abin da ya kamata su fara yi.
Dakta Yakubu Mai Gida Kacakwa kenan, tsohon mataimakin babban kwamandan Hizba a nan Kano, kuma masanin al'amura irin na aljanu, don haka masu abin ne da abinsu kura da kallabin kitse, kuma bari ma dai ku ji, yanzu haka wata aljana walida ta ɗafewa wani tuzuru da ya daɗe ba aure ta shige jikinsa, ta kuma dage sai iyayensa sun bar mata shi. Tana magana da bakinsa mai murya kamar maza.
Allah da Annabi, ban san ku ba, amma ina so ku taimaka ku bar min shi. Ba zan iya jurewa in ga yana rayuwa aure da wata ba, sai dai in za a yi yarjejeniya ba zai yi wani auren ba.
To an dai ƙi a bar mata shi ɗin, an kore ta da ayar Allah, don haka su Malam Baba na Soro sai a yi riƙo da ambaton Ubangiji da sauran azkar na safiya da maraice har ma da wanda za a kwanta barci don sun fi kai hari a lokacin. Ko kuma ma kawai a ƙara da shawarar baban gida Kakadawa, ku yi auren a huta kawai a wuce gurin.
Tuzuru tuzurum zurun tuzuru, tuzuru wai yaushe za ka aure? Tuzuru mai shekara 30 har zuwa 40, har ƙasan 30 bana so muke a kausai.
To ai gwara dai a yi auren ko a sami ‘yan tagwaye, ko da dai ita kuma wata da ta haifi ‘yan tagwayen Hassana da Usaina, sai aka yi zargin ta da yaji ta baro gidan mijin ta dawo gidansu wai sai ya zo biko. Shi kuma ya tsalle ya dire ya ce an ƙi aje bikon ba za a je ba, har ma ta yi zargin ya koma gidan ya kwashe mata kayan ɗaki, wai shi kenan yanzu an yi duro kunnen doki ɗaya da ɗaya. Ita kuma ta ce ba za ta yarda ba sai an je gurin alƙali shi ne lafari kafin a busa tashi sai ya faɗuwa ya cinye wasan. Don haka sai ta je gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci ta Kura Malam Ibrahim Isa Usman, kuma ana zuwa sai ta ce ita fa ba ma yaji ta yi ba sakin ta yi, shi ya sa ta zargin ya koma gidan ya kwashe mata kayan ɗaki.
Kawai gani na ya kawo min takarda har gidanmu ɗakin uwata Hassana da Usaina. Saɓanin kayana ne da ya kwashe. A'a, ba da tabbacin shi ya ɗaukan mu.
To mai gidan nata dai ya musa zargin, kotun kuma ta ce rantsuwa za ta ba shi ko zai yi shawara, kai tsaye ma ya ce ba sai ya yi shawarar ba a ba shi ya rantse.
Matata mun rabu da ita, sun zo sun ƙwaya kaya, ta ce ta nemi wasu kayayyaki na kimanin 135,000 bata gani ba. Wannan take zargin cewa ni na kwaye wannan kaya, ni kuma na imani da Allah ba ni na taɓa wannan kaya, ban san kuma da su ba. Allah shine shaida kuma yana sama yana gani.
Ya riga ya rantse ai, tunda ya riga ya rantse ba shikenan ba.
Allah sarki, kaji yanzu ta yarda an yi duro ɗin kunnen dokin ɗaya da ɗaya, tun da dai rantsuwa aka yi da Alƙur'ani babban kundi ya raba rigimar. Za mu je ga labarin yadda shi kuma wani matashi Aminu Ismail, ɗan ƙaramar hukumar Ajingi. Abin takaici, abin mamaki, saboda sun samu saɓani mahaifinsa ya hana shi ƙarin aure, sai aka yi zargin ya caka wa mahaifin wuƙa ya kai shi lahira nan take. Don haka ita kuma gwamnatin Kano ta tura lauya barista Abba Lamiɗo Soron Ɗinki ya gurfanar da shi a gaban babbar kotun jiha mai lamba 7 ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu. Kuma da ke bawa da bakinsa sai ya ce ƙalan sharra aka yi masa, shi kuma lauyan na gwamnatin ya ce to a ba su rana za su zo da shaidu.
Kotun kuma ta ce to a dawo ranar 13 ga watan Nuwamba na gobe mai kamawa. Kamar dai yadda jakada Yusuf na Daba Ismail ya rawaito, sai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta amin, amma dai su kuma al'umma a yankin Gaida gudun abin da kaje ya zo suka yi, duba da yadda suka yi zargin wani ya tare a unguwar, amma yana hada-hadar kayan maye, shi yasa suka ce to tunda dai sun gani a kawo musu ɗauki.
Binciken da muke, wannan bawan Allah shi yake sayar musu ƙwaya da ganye su sha, su je su bakin titi suna ƙwace mutane a daidai saboda kuɗaɗen su da wayoyin su. Mun same shi, mun mishi magana, ya ki respond. Saboda ban ma son ɗaukan doka a hannu, muka je gurin dagaci da mai unguwa namu ga abin da yake faruwa.
Domin dai tuntuɓi dagacin yankin wanda ya ce ya kira mai unguwa ya je ya ba shi bayanin yadda abin yake don su ɗauki matakin da ya dace, ala kyauta. To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.